Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku zama eligible a CAT ba tare da kun sanya kuɗi kun yi transaction na TON ba. Kamar yadda aka sani, mining na CAT sun fitar da tsarin da za ka zama eligible, wato ka samu damar da za ka yi withdraw na wannan token ɗin naka. Sai dai kuma dole sai ka zama eligible kafin ka samu wannan damar. Zama eligible ɗin hanyoyi guda uku ne. Na farko, ko dai ka sanya 1 TON ka shiga wani tsari nasu wanda za ka sanya 1 TON. Na biyu, ko dai ka yi transaction na TON wanda za ka iya yin sa na 0.2, kimanin kusan 3,000 zuwa sama ma za ka iya ka yi wannan. Sai kuma hanya ta uku shine dole za ka inviting na mutum guda biyar, sannan kuma ya kasance ka yi task aƙalla guda 15. Haka zalika ya kasance wato ka yi wannan avatar ɗin guda biyar. Dole sai ka yi abubuwa guda ukun nan sannan ya zamana za ka zama eligible. To kun ga abubuwan gabaki ɗayansu suna da wahala musamman a wajen wasu. Da haka muka samo wata hanya wadda ku yi amfani da ita domin ku zama eligible ba tare da kun yi waɗannan abubuwan ba. Za ku yi transaction ɗin, sannan kuma ba kuɗin ku za ku sa ku yi transaction ba. Kasancewar idan sanya kuɗi a mining ba kowa ne yake sa ba, muma kuma ba ma ba da shawarar a sanya, kasancewar yadda abubuwan suke kasancewa. Da haka a tsaya kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe, sai dai kuma a yi haƙuri don bidiyon zai iya yin tsayi ganin yadda hanyar take da ɗan tsayi, amma in dai ka tsaya ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe, insha Allahu za ka fahimce ta, ka yi wa kanka, har ma ka samu damar da za ka yi wasu. Saboda haka yanzu za mu shiga domin mu fara. Amma kafin nan, idan farkon zuwa ne baka yi subscribe ba, to ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to ka yi like na bidiyon nan kuma a yi sharing ɗinsa domin wasu ma su amfana. Hanyar da za ku yi amfani da ita ita ce akwai wani abu wato a cikin Tonkeeper, za ku buɗe Tonkeeper ku ne kamar yadda kuke gani. Idan kuka buɗe Tonkeeper ku kamar haka, za ku jira ta ta buɗe. Dole ya kasance kana da Tonkeeper, wato wallet na Tonkeeper kenan. Bayan ka buɗe ta kamar yadda kake gani haka, sai ka duba daga sama nan ga alamar setting nan, wannan alamar kenan ta sama, sai ka danna kanta kamar haka. Bacin ka danna, za ta kawo ka nan wurin, to sai ka yi ƙasa. Idan ka yi ƙasa za ta kawo ka wannan wuri, sai ka ɗan daddanna wajen kamar sau biyu haka ko sau uku, za ka ga ta buɗe maka wuri kamar yadda kake gani. To sai ka buɗe wannan alama ta nan wurin, gashi nan ka buɗe. Bayan mun buɗe ta, sai ka yi haka, ka yi back, ka sake yin back, ka dawo nan ɗin ta kenan. To da zarar ka dawo nan, sai ka shiga nan wurin da aka rubuta wallet, sai ka danna shi kamar haka. Bacin ka danna, za ta kawo maka waje kamar yadda kake gani. To ga inda aka rubuta add wallet, sai ka danna wurin kamar haka. Bacin kun danna nan wurin, to sai ka yi ƙasa. Idan ka yi ƙasa, za ka ga ta sako wannan testnet account, to sai ka danna kansa kamar haka. Bacin ka danna, to za ta kawo maka ka sa passphrase key. To kar ka damu, kowane passphrase key ma ka iya zuwa ka je ka ɗauko in dai na wallet ne ka sa, ba wai dole sai wani daban ba. Kawai passphrase key ko da naka ne na wata wallet ɗin ko ma wanne ne wanda already ka yi save ɗinsa, sai ka zo ka ɗauko shi. Bayan ka ɗauko, ka yi copy ɗinsa, dama already kana da shi a ajiye, za ka ɗauko sai ka zo ka yi pasting ɗinsa kamar haka. Bayan ka yi pasting, daga nan sai ka danna continue. Da zarar ka danna continue, sai ka ɗan jira kaɗan, za ta kawo maka ka saita security ko ka sa security na Tonkeeper taka. Idan da thumbprint kake amfani, za ta kawo ka sa thumbprint. Idan da password ne, za ta kawo ka sa password. To duka dai wanda ta kawo maka sai ka sa. Bayan ka sa kamar yadda kake gani, to daga nan za ta ɗan yi wannan loading ɗin, daga nan shikenan za ta buɗe. Kun ga gashi ta sa mana wallet for kasancewar muna da wasu wallet ɗin. To kar ka damu, sai ka zo nan wurin ka danna save. Bayan ka danna save, to shikenan nan take za ka ga wallet, ka ƙirƙiri wallet wanda za su baka wata dala a ciki. Kun ga gashi nan sun bamu dala guda 11, ko in ce sun bamu dala guda 11 gashi nan, ko in ce sun ba mu ton guda 11 gashi nan. Wato na kimanin dala 11. Sannan daga nan kun ga an rubuta testnet, testnet. Saboda haka wannan kuɗin da kuka gani ba wai kuɗi ne da za ku yi amfani da shi ku je ku cire shi ko ku yi amfani da shi ba. No. Kawai dai suna bayarwa ne na matsayin kamar test haka, kamar a yi wani gwaji ko wani abin haka suke ba da shi. Da haka yanzu idan ta nuno maka nan, abu na gaba da aka yi, sai ka danna wannan wurin da aka rubuta receive, sai ka danna shi kamar haka. Bacin ka danna, za ta kawo maka wannan wurin, sai ka danna alamar copy. Idan ka danna alamar copy, to sai ka koma da baya, ko in ce sai ka yi minimize. Bayan ka yi minimize, sai ka dawo ka shiga cikin Telegram ɗinka. Sai ka shiga cikin Telegram ɗinka. Da zarar Telegram ya buɗe, sai ka shiga wajen search daga sama nan, sai ka zo ka rubuta test giver. Sunan wani bot ne, test giver, gashi nan test giver ton bot, sai ka danna kansa kamar haka. A lura, test giver ton, to shi za ka zo ka danna. Bayan ka danna, zai kawo maka wuri kamar haka, sai ka danna start. Idan ya kawo ma start, sai ka danna nan inda aka rubuta get 5 ton Testnet, sai ka danna kansa kamar haka. Bacin ka danna, to za ta kawo maka wani hoto kamar yadda kuke gani, sai ka buɗe hoton kamar haka. Hoton na verification ne. Akwai lambobi a jikin hoton, su ake so ka sa. Waɗannan su ne lambobin. Akwai 8, akwai B, akwai A, akwai 1, akwai 1, akwai B. Amma kowa ya danganta da yanayin hoton da za su nuna masa. Saboda haka suna so su tabbatar da kai ne za ka yi ne suka sako ma wannan hoton, sai ka rubuce lambobin sai ka tura musu. Misali gashi nan 8B, misali 8B, sai A, sai 11, sai kuma B. To kamar haka. Bayan ka kwafa ka rubuta, duk wanda suka nuno ma in ka kwafe ka rubuta, sai ka danna alamar nan ta turawa. Da zarar ka danna, za su nuna ma haka. Za su ce ma "Enter wallet address", wato ka shigar da wallet address ɗinka. Wannan abin da muka kwafo a cikin testnet ɗin, wannan account, testnet account da suka bamu, wato wannan da muka shiga receipt ɗin nan muka yi copy, shine wallet address ɗin namu. Saboda haka sai mu dawo, sai mu zo mu shigo, sai mu zo mu yi pasting ɗinsa. Da mun yi pasting, sai mu danna alamar wannan. To gashi nan suka ce address, ga address ɗin da muka shigar nan, gashi nan amount za su tura mana 5 ton. Request added, gashi nan please wait, sun ce mu ɗan jira na ɗan lokaci ƙanƙani. Saboda haka sai ka ɗan jira bayan kamar minti 1 zuwa minti 2 zuwa minti 3, sai ka koma can cikin ita wannan wallet ɗin naka, sai ka duba, za ka ga sun baka kyautar 5 ton. Amma 5 ton ɗin fa ba ton ne da zai yi amfani ba, 5 ton testnet ne. Ba wai za ka iya cire shi ba ne ko za ka iya tura wani, kawai za ka yi amfani da shi. Ana amfani da wannan hanyar ne wajen gwada wani transaction ko wani abu wanda ba sai ka sanya kuɗi ba, wanda suka amince a yi amfani da wannan hanyar. Saboda haka wannan 5 ton ɗin da suka baka ba wai za ka tura shi ba ne ko za ka sayar da shi. 5 ton kuɗi ne mai ɗan yawa haka, amma ba wai za ka sayar da shi ba ne ko ka yi amfani da shi. Kawai dai ana amfani da shi ne ta irin waɗannan hanyoyin. Misali kamar abin da suka ce an yi transaction, to in ba su da wani tsaro sosai, in ka yi amfani da wannan hanyar sai ta yi. Duk da dai za su iya ganewa idan abin ya yi trending ko ya zama ya yaɗu sosai da sosai, maybe su iya ganowa su CAT ɗin kenan, tunda su ake wannan abin a halin yanzu. To yanzu bayan ka samu, bayan sun tura, bayan ka sa, to aka ɗan samu ɗan mintuna, za ka iya dawowa cikin wallet ɗinka na Tonkeeper ya zo. Idan misali bai ma zo ba, kar ka damu, sai ka danna wajen da aka rubuta wato history. Kun ga gashi nan receipt na samu, gashi nan ƙarfe 6 da wani abin, gashi nan 5 ton ya shigo, wato sun turo min kenan. Sun turo min shi wannan 5 ton ɗin. Sun turo min 5 ton da na yi requesting. Da haka yanzu sai na koma cikin Telegram ɗina, na yi back daga wannan abin, na zo na shiga CAT ɗina. Gashi nan zai kawo nan, sai na danna CAT, alamar CAT ɗin nan. Bayan ya kawo ni nan, sai na zo na shiga get CAT, yanda dai aka saba yin transaction na CAT. To yawwa, da zarar ya kawo ka, abu na farko da aka fara yi, za ka danna wannan wurin ne, wanda wannan shine wanda suke ɗaukan 0.2 na ton domin ka yi wannan transaction ɗin. To ni already na riga da na yi. To amma idan ka shigo kai da baka yi ba kuma baka zama eligible ba, to za ka shiga wannan ne ka je ka yi. Da zarar ka shige shi, zai baka dama ka je ka yi. Kuma za su ɗauki a cikin wannan ton ɗin, tunda transaction suke so dama. A wannan ton da aka baka na fake nan guda biyar ɗin nan, a shi za su ɗauka kuma su ma transaction, kuma ka zo ka ga ya yi. Idan ma ka ga nan ka yi ta nan bai yi ba, to kar ka damu, kai ƙasa nan akwai inda aka rubuta disconnect nan wurin, sai ka je ka yi, ka danna disconnect ɗin, ya kai connecting wallet ɗinka. In already ka yi connecting da wata wallet ɗin, to sai ka yi disconnect ɗin wallet ɗin naka. Sannan sai ka dawo saman nan, sai ka zo ka shiga ka je ka yi. Ni kun ga babu dama in sake yi. Yawwa, to kun ga kamar akwai alama, akwai damar. Already dama na riga da na yi. To za ka danna kai ne. Idan ka yi disconnect ɗin, in ma ba ka yi disconnect ɗin ba, in ka danna nan zai kawo maka zaɓi, sai ka zaɓi Tonkeeper ka, sai ka danna kamar haka. To zai kawo ka nan wurin. Kun ga gashi nan Tonkeeper ka da CAT za su yi. To sai ka danna wannan wurin da aka rubuta connect wallet, sai ka danna shi kamar haka. Zai kawo ka sa security ɗinka, sai ka sa security. Daga nan zai sa muku done, sannan zai redirect ɗinka ya dawo da kai cikin nan. To nan take za ka ga ka yi wannan transaction, kuma transaction ɗin ya yiwu ba tare da matsala ba, sannan ba tare da ka je ka sanya wato ton ɗinka ba na kuɗi. Kawai ka zo ka yi amfani da wannan hanyar, ka zo ka sanya ton. Sun baka ton na kyauta na gwadi, kuma ka zo ka wuce wannan hanyar da shi. Haka zalika wasu daga ciki akwai wani tsari na wannan OG ɗin nan pass, shi ma idan ka shiga wanda suka ce za ka iya sa 1 ton, wanda za su ma double na score ɗinka, Za su baka times two na wannan abin da ake avatar ɗin nan. Sannan idan an zo TGE za a baka 100%, za ma unlocking ɗin point ɗinka, saboda kun san ba a yanda suka faɗa ba wai duka za su ba da komai ba, za su ba da kamar rabi ne, daga baya su ba da in dai ba tsari za su canja ba. To idan ka yi unlocking na one ton ɗin nan, shi ma za su buɗe maka duka waɗannan abubuwan da kake gani, wanda shi ma wannan yana daga cikin eligible, ka zama eligible. Amma idan wannan ɗin bai yi ba, shine in ka yi amfani da wancan hanyar shi kenan. To shi ma wancan testnet ɗin da suka baka, za ka iya gwada wannan da shi idan wasu yana musu. Idan ka danna nan ɗin sai kawo ka nan, sai ka danna wannan, zai kai ka Tonkeeper ɗin. Idan ya kai ka Tonkeeper, za su baka dama ka yi confirm, sai ka yi. Daga nan za su ɗauki one ton ɗin. To idan ka yi sa'a, za ka ga one ton ɗin naka wannan wanda suka baka na gwadin ya yi amfani. Idan kuma baka yi sa'a ba, shi kenan ba zai yi ba. To in dai tunda ka riga ka tsallake wancan, da baka damu da wannan ba, ba kowa ne zai iya sa one ton ba ya zo yi wannan abun da shi. Da haka sai ka jira idan ta kammala wannan abun, inda rabonka sai ka ga wannan ɗin ya yi. Idan ma bai yi ba, kar ka damu, ba shi ne dole ba. Wannan ɗin dai na farko, wato wannan ɗin shine dole, shine za su ɗau 0.2. To daga nan idan ka tabbatar komi da komi ya yi, to sai ka zo ka shiga nan inda aka rubuta airdrop. In ka shiga inda aka rubuta airdrop, sai ka zo wajen da aka ce ayi withdraw ɗin, sai ka je ka yi withdraw. Kun ga zai sa ma "you are eligible". Ni dama already na zama eligible. To wanda bai zama eligible ba ne zai gwada wannan hanya, insha Allahu zai yi ba shi da wata matsala. Zai yi cikin sauƙi ko ba tare da wata matsala ba. Da haka wannan shine a ɗan taƙaice, da fatan an fahimta. Da haka a share ɗinsa domin wasu masu amfana. Allah ya ba mu sa'a. Na gode.